Niger Hausa TV 24.
Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da 'yan uwa, inda za ku ji cewa bayan watanni da gwamnatin Nijar ta takaita fitar da dabbobi zuwa waje domin tabbatar da wadatar nama da madara a cikin gida, yanzu ta sauƙaƙa dokar. Gwamnati ta amince a ci gaba da fitar da raguna zuwa ƙasar Algeria. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bayanin namu, za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Da haka kamun mu shiga cikin wannan labari gadan-gadan, kar ku mance wannan labari yana zo muku ne akan wannan shafi naku mai albarka wanda ake ce ma Sahafi Hausa Niger TV 24, yake zo muku akan YouTube. Da haka bari mu shiga cikin wannan labari mai inganci ga manoma da 'yan kasuwa. Gwamnatin Niger ta jaye wani ɓangare na haramcin fitar da dabbobi. Mun samu sassauci bayan daga muka samu labari daga Niamey tun watanni da ya gabata gwamnati ta daƙile fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. Dalili shine tabbatar da cewa manoma noma nama, madara da sauran kayayyakin dabbobi su isa ga 'yan Nijar kuma su kasance suna da sassauci mai rahusa mai yawa. Amma a yau an samu sabon sauyi. Ma'aikatar manoma da kiwo ta sanar da cewa an amince da a sake buɗe fitar da raguna zuwa ƙasar Algeria. Wannan mataki ana ganin sa a matsayin sassauci ne bayan an tabbatar da cewa an samu isasshen abinci ga 'yan kasuwa a cikin gida. 'Yan kasuwa na kan iyakar Algeria sun ce wannan labari zai rage asarar da suke yi, yayin da manoma suke fatan farashin raguna a cikin gida ba zai hauhawa ba kamar yadda suka saba a shekarun da suka wuce. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin jin yanda wannan shawara ta yanke domin kawo ma jama'a yanda al'amarin ya kasance. Da haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wannan labari kuna samun shi ne akan wannan shafi namu mai albarka wanda ake cewa Sahafi Hausa Niger TV 24, wanda yake zo muku. Muna kawo muku labarai ne masu inganci wanda sai mun tsaya mun tattace su, mun sami ingancin su, sannan muke kawo muku su. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Idan farko zuwa ku ne wannan shashatan mai albarka, za ku iya danna alamar kararrawa, zai iya baku damar duk lokacin da muka saki irin waɗannan labarai kamar haka za su haɗa akan afatin wayar ku kai tsaye. Don haka muna tare da ku insha Allah.
Sahafi Niger Hausa 24 TV.